على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 Hijiriya, wanda ya dace da 27 ga watan uku, shekara ta 2023 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma, darasi na 5 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Furqan, wanda muke gabatarwa a wannan gari mai albarka, garin Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya, wanda yau za mu tashi aya ta 20 daidai a cikin wannan sura da Allah yake bayani wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma yake mai da martani akan abin da mushrikai kafirai suke zarginsa cewa ya za a yi shi annabi ne yana cin abinci kuma yana zuwa kasuwa. Su a wajensu duk wanda yake annabi ne bai kamata ya sifanci da wannan sifa ba. To shine Allah ya mai da martani ya ce mai:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق. وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا.
Allah madaukin sarki yake mai da martani ga waɗannan mushrikai: ba mu aiko ba kafin kai cikin manzanni ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, face dukansu da annabawan da muka aiko ko manzanni suna cin abinci, la yakuluna ta'ama, kuma suna tafiya su je kasuwa, wa yamshuna fil aswaqi wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan, muka sanya sashen ku a da sashi ya zama fitina, jarrabawa, a tasbirun, ko za ku yi haƙuri. A nan abin da Allah yake nufi, wannan duniya duniya ce ta jarrabawa. Inna duniya dara bala'in wa imtihan. Wannan duniya gida ce ta jarrabawa, gida ne da Allah Ubangiji zai iya gwada mutum. To amma zai iya haƙuri ko bai zai haƙuri ba. Kuma Allah ya sanya wasu bayi tsakaninsu da junansu fitina ne libab alal umum, wannan fi jami'in nas. Jarrabawa ga marar lafiya, jarrabawa ga mawadaci mai kuɗi mai hali, wanda za ta zama fitina ce ga ainihin wato fakiri. Idan Allah ya ba wa mutum lafiya kuma ya jarrabe shi da talauci, Wani lokacin sai ya manta da ni'imar lafiyar da Allah ya bashi, sai ya fara tunanin cewa talaucin shine damuwarsa. Amma Allah ya ce ku yi haƙuri. Kuma za a jarabi mai kuɗi da talaka. Talaka ta zagin mai kuɗi, waje Allah ba'dakum li ba'din fitnatan. Marar lafiya ya ta ganin cewa mai lafiya baya tausayinsa, ya ta sukansa, waje Allah ba'dakum li ba'din fitnatan. Mata Allah jarabe ta da mijinta, ya ta mata azaba, waje Allah ba'dakum li ba'din fitna. Aboki da aboki su ta samun saɓani, shugaba da mabiya su ta tsine masa albarka, da abin da ya yi ba za su gani ba. Waje anna ba'dakum li ba'din fitnatan. Wanda yake da kuɗi sai a ta mai hassada, ana ta ganin me yasa shi zai samu kuɗi. Waje anna ba'dakum li ba'din fitnatan. Allah ce a tasbirun, yanzu ba za ku iya haƙuri ba. A tasbiruna ala hadha al-ibtila wal iktibar, wannan jarrabawa da Allah ya muku ba za ku yi haƙuri ba, ku karɓa daga wajen Allah babban lada, ko kuwa za ku kau da kai ku ga kaman babu wata sakayya da Allah zai muku. Ko kai haƙuri ko baka yi haƙuri ba, dole wannan abin sai ya faru a duniya. Duk wani abin da na lissafa maka dole sai ya same ka a duniya. Wa kana rabbuka basira, lalle Ubangijinka yana ganin duk abin da mutane suke aikatawa. Sannan sai sura sai ta hakaito mana karo na huɗu yanzu kuma irin abin da mushrikai suke yi da jahilcin da suke yi ga wannan addini da kuma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma ta maida musu da martani dangane da abin da suka faɗa. Wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana. Allah ya ce alladhina la yarjuna liqa'ana, wanda ba sa son gamuwa da mu, kafirai sun ce ina ma da Allah ya sauka mana da mala'ika in ana so mu yadda da wannan annabin, aw nara rabbana, ko Allah ma mu gan shi kiru da mu zo ganin annabin tsohuwa. Allah ce laqad istakbaru fi anfusihim, haƙiƙa sun yi girman kai akan kansu, wa atau utuwan kabira, sun wuce gona da iri mai girman gaske. Imam al-Fakhr Razi ya ce i'lam, ka sani, anna qawluhu ta'ala wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana huwa shubhatu rabi'a, wannan ita ce shubha ta huɗu ga masu inkarin manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su ba su yadda annabi annabi ba ne in ba su ga Allah iru da muzu ba. Kuma in har annabi da gaske yake, me yasa Allah bai saukar da mala'ika ya gaskata shi akan abin da yake faɗa ba? Har yanzu dai suna ta maimaitawa. Me yasa Allah bai saukar da mala'ika ba hatta ya shaɗu anna Muhammadan muhiqqun fi da'awahu, cewa annabi gaskiya ne yake a cikin da'awarsa? Ko kuma ga Allah, ka duba shekiyancin su ya kai su buɗe baki su ce wa manzon Allah, Allah naka ya fito mu gan shi. Kaga duk wanda zai buɗe baki ya faɗi wannan ai ba shi da hankali. To Allah ya sifanta su da cewa la yarjuna liqa'ana. Kalmar arraja'u a larabci tana nufin al'amalu wat tawaqqu, buri da kuma tsammanin samuwar wani abu da yake akwai alkhairi da amfani. Al'amalu wat tawaqqu lima fihi khairun wa nafa. Wasu kuma sun fassara raja'i da tawaqqu'i kawai, tsammanin faruwar wani abu, ko abin da yake da daɗi ko ba shi da daɗi, shine raja'i. Wasu kuma suka ce wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana, ay wa qala alladhina la yakhafuna liqa'ana, Wanda ba sa jin tsoron gamuwa da mu, su suke faɗa. Kalmar liqa ana nufin komawa kiyama da sauraron hisabi. Waɗanda ba sa son gamuwa da Allah, ba sa fatan gamuwa da Allah, ko ba sa jin tsoron gamuwa da Allah a ranar hisabi, ranar tashi alkiyama. Alkafiruna alladhina la amala lahum indahum, la amala indahum fi liqa'ina yawm alqiyamati. Ba su da wani tsammani, ba su da wani buri, wani fata na ƙwarai lokacin da za su gamu da mu ran kiyama, ran da za mu hisabi, in ji Allah. Saboda su ba su ma yadda ai da tashi alkiyaman ba kwata-kwata. Da haka kafiri bai ma damu da kiyama ba. Da za ka ta ce mar kiyama kiyama, ba abin da ya dame shi sam sam. Da haka suna yi ne akan sabilin ta'annuci da inadi, tsabar girman kai da ainihin wato fanɗarewa da taurarewa. Mu ga mala'ika ko mu ga ubangijin naka ido da ido, ya kai Muhammadu. Halla nara rabbana jaharatan wa mu'ayanatan, mu ga Allah mana a fili ya ce mana ai Muhammadu gaskiya ne, daga gare ni ne. Wannan ya yi daidai da faɗin su au ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila. In kana so mu yarda da kai, ka zo da Allah da mala'iku suna biye, mu gansu a tare don su tabbatar da gaskiyarka ya Muhammadu. Laqad istakbaru fi anfusihim, sun yi girman kai inji Allah. Wa atau utuwan kabira. Kalmar al'utuwu a larabci shine tajawuzul haddi fi zulmi wa tughyan, wuce gona da iri, ko wal udwan, wuce gona da iri a zalunci. Wannan shine wa atau utuwan kabira, sun wuce gona da iri. A larabci akan ce ata fulanun ya'tu utuwan idza tajawaza haddahu. Ata fulanun ya'tu utuwan, yayin da ya wuce gona da iri, fit tughyani, wajen girman kai. Waɗannan kafirai girman kan da suka yi ya sa su sun shiga ruɗu da ruɗar kansu, sun wuce gona da iri akan dukkan wani zunubi da sabon Allah Tabaraka wa ta'ala. Tunda har suka iya buɗe bakinsu suka ce sai sun ga Allah ko sai sun ga mala'iku. In fi sudurihim illa kibrun ma hum bibalighi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sifanta su da masu girman kai. Lalle kafiri yana da girman kai ƙwarai da gaske. Kuma in ba girman kai ba, mutum yanzu ya iya buɗe baki ya gaya wa annabin Allah ya ce ni ba zan yi imani da kai ba sai na ga Allah naka ko sai na ga ainihin wato mala'ika. To Allah ya gaya mana cewa daman ai ba su yadda da kiyaman ba. Da haka da sun yadda da ba za su faɗa haka ba. Kuma wannan ta'annuci da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari dangane da abin da suka nema na ganin mala'iku ko ganin Allah, abu ne wanda yake ɗabi'a su ne, ba a aya ɗaya kaɗai ba Allah ya faɗa. Au ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila, kamar yadda na faɗa. Laula unzila alaina al mala'ikatu, kaga duk daidai yake da wannan au ta'tiya billahi wal mala'ikati wato qabila. Qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah. Mu ba za mu yi imani ba sai an ba mu abin da aka ba manzannin Allah na mala'iku da suke zuwa su yi musu wahayi. Su ba su yadda ba. Da haka tunda mala'ika yana sauka ga annabi, su ma sai ya sauka gare su. A nan gurin Allah ya ce daman ba sa tsammani, ba sa fatan, kuma ba sa son gamuwa da Allah. Malakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum atwara alam tarau kayfa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala ash-shamsa siraja. To ba wani abu ne bako a wajensu ba. Wannan aya abin da take nuna mana, tana nuna mana cewa manzanni sai da suka yi haƙuri da suka zo da awa, dan an ƙaryata su, mu'jizojin da suka zo da shi aka ƙaryata. Kuma neman cewa za a ga Allah cin fuska ne ko sai an ga Allah cin fuska ne ga dukkan wani annabi, kuma istikbar ne anil haqq. To shine Allah ya ba da labari ya tsananta hukunci Dangane da wannan ta'annuti da irin wannan abun da suke a wasu ayoyi, am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl, wai so kuke ku waɗannan kafirai ku tambayi annabin ku kuma a tambaya irin ta ta'annuti ta ƙure kamar yadda aka tambayi Musa kafin wannan lokaci. To ai ba ku kuka fara ba, Annabi Musa ma an yi masa, Fir'auna ma ya gaya masa ai. Yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama'i. Allah ya ce faqad sa'alu Musa akbara min zalika, cewa da Annabi Musa suka yi arina Allah jaharatan, sai mun ga Allah a fili. Fa akhadathum as-sa'iqatu bi dhulmihim. Allah ya ce sai tsawa ta kama saboda wannan zalunci da suka yi na cewa Annabi Musa sai sun ga Allah. Annabi Musa ma an gaya mai sai an ga Allah, arina Allah jaharatan, in kana so mu yadda da kai ya kai Musa mu ga Allah jahara a fili. Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan fa akhadathum as-sa'iqatu fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun. Da wannan aya wasu 'yan bid'a mu'tazilawa kenan suke kafa hujja da ita da makamanciyarta cewa wai ba za a ga Allah ba ran tashi alkiyama, saboda sun ce a nuna musu Allah ba za su imani ba sai sun ga Allah, hatta nara Allah jahara. Da suka nemi za su ga Allah sai Allah ya kama su da tsawa. To sai suke cewa ai wannan yana nuna kwata-kwata ma Allah ma a kiyama ma ba za a gan shi ba. Magana cewa ba za a ga Allah ranar tashi alkiyama ba wannan bid'a ne. Yarahu almu'minuna bighairi kaifin wala tashbihin wa darbin min mithali. Mu'minai za su ga Allah amma ba za su iya kamanta bayan sun gan shi ce ga irin kamarsa ba. Shi Allah an gan shi ba za a iya zuwa a ci gaba da bayanin ga yadda yake ba. Yanzu idan ka ga jirgi bayan ka dawo gida za ka iya cewa ai jirgi kamarsa kaza kamarsa kaza. Idan ka ga zaki kun haɗu daga baya za ka ce ai zaki sifansa kaza sifansa kaza. To shi Allah idan an gan shi daga baya ba a iya zuwa a sake bayanin ga yadda yake. Kuma ƙwaƙwalwarka basirarka ba za ta iya nuna ma ga iyakansa ba. Wala yuhituna bi shay'in min ilmi illa bima sha, wala yuhituna bihi ilma. Amma tabba za a ga Allah. Wanda Allah ce idan yan aljanna sun shiga aljanna, kowa ya shiga ya zauna hankalinsa ya kwanta, to kuma sai yan aljanna sai su nemi wani abu a wajen Allah, su ya Ubangiji ka ba mu gidan aljanna, ka mana kaza ka mana kaza, amma har yanzu da saura muna son mu ganka. Allah zai yi musu alkawari ya ce zai zo lokaci kaza kuma za a gan shi a aljanna. Amma a hadisi ya zo cewa banda wanda yake rasa sallar la'asar, duk wanda baya sallar la'asar akan lokaci shi ko an zo ganin Allah bai zai gan shi ba. Wannan shine uƙubarsa, shi kuma za a yi masa ƙwarai ku da gaske. Ko da ya tsallaka ya shiga aljanna, inda yana wasa da la'asar to bai zai ga Allah ba. Da haka ya kamata a kiyaye. Wujuhun yawma idhin nazira ila rabbiha nadira. A'a, nadira nazira, hakan nadira nazira. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Wasu fuskokin suna cikin yalwa da ni'ima a kiyama kuma za su ga ubangijinsu. To su mu'tazilawa da suka zo fassara wannan ayar sai suka ce ila rabbiha muntazira. Mai hukunci su ce ila rabbiha nazira za su ga Ubangiji, sai suka ce za su yi ta jiran Allah. Imamu Zamakhshari mai littafin al-Kashshaf yana cikin su, ba mu'tazile ne, malamin tafsiri ne amma dan bid'a ne, ba mu'tazile. Shi ma ya faɗa a cikin al-Kashshaf cewa inna Allah la yura, Allah fa ba za a gan shi ba. Da haka aqida cewa ba za ga Allah ba, wannan aqida ce ta yan bid'a. Suwaye mu'tazila? Malamai Sheikh Muhammad Al-Amin Shinqiti a cikin Adwa'ul Bayan ya ce qaulun batil wa kalamun fasid.
Zance ne lalataccen zance kuma ba da daidai ba. Daka abin da yake na daidai shine muminai, mumini dai zai ga Allah yawmal qiyamati. Innakum satarawna rabbakum yawmal qiyamati kama tarawna al-qamara laylatal badri la tudammuna fi ru'yatihi. Manzo Allah ya ce za ku ga Ubangijinku ya ku mu'mini ran tashin kiyama kamar yadda kuke ganin wata a sama, ba kwa turereniya wajen ganin wata. Ba wai Allah zai fito kamar sifar wata ake nufi ba, a'a, ana so a nuna ma kamar yadda zaka ga wata ba wahala, to haka zaka ga Allah ba wahala. Amma wannan sai mai imani. Hadisai ne mutawatirai ingantattu sun tabbata akan haka daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ayoyin Qur'ani ma mafhuman wa mantuqan duk sun tabbatar da samuwar haka, kamar yadda malamai suka yi bayani. To yanzu dai za mu koma kan karatunmu. Sun ce in annabi gaskiya ne su ga Allah ko kuma su ga mala'iku. To bari mu ji abin da Allah ya ce ranar da za ku ga mala'iku me zai faru. Na'am.
يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا.
Allah ya ce yawma yarawna mala'ika, ranar da waɗannan mutane za su ga mala'ika, ba dai sun ce mala'iku suke so su gani ba, to ranar da za su ci karo su ga mala'ika, la bushra yawma idhin lil mujrimina, babu bishara a ranar ga dukkan wani mujrimi. Ku lura da ayar sai ce yawma yarawna mala'ikata, bai ce yawma tanzilul mala'ikatu ba, bai ce ranar da mala'iku za su sauka ba, don ya nuna mana cewa ganin mala'ikun nan da za su yi, to za su gansu ne ba irin yadda suke so su gansu ba. Su ai a nufinsu a saukar da mala'ikun daga sama suna kallo suna saukowa ko? To Allah ba saukar da su zai yi ba. Akwai ranar da za su yi kicibis da mala'ikun. Ran da ka zo za ka mutu, ai za ka ga mala'ika. Ba yanzu kun ce ba ku yarda da annabi ba, ba sai kun ga mala'ika ba. To ranar da mutuwa ta zo wa ɗaya a cikin ku, ai zai ga mala'ika. Wata fuska ce ta daban Allah zai kawo su ga mala'ikun, fuska ta azaba ta wulakanci ga ha'ula'i alkafirin, waɗannan munafukai. La bushra yawma idhil lil mujrimin, babu wata bishara a wannan rana ga mujrimai. A wata ayar Allah ya ce wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin, wannan masu imani kenan, salamun alaikum. Amma su kafirai a'a, ba bushara, ba wani salamun alaikum, ma'ana ba kyau a ranar da za su gamu da mala'iku, labarin bai da daɗi. Har ma za su rinka cewa hijiran mahjura. Wannan hijiran mahjura, kalmar hijir tana nufin haram. Asalin alhijir tana nufin alman'u ne. Mahjuran wannan sifa ce mu'akkada lil ma'ana, amma asalin hijiran tana nufin haramun, haram. Kamar yadda suke cewa mautun ma'it, mautun ma'it da lailun aliyal, lailun aliyal ko mautun ma'it, hijiran mahjura, haramun muharramun, haramun kan haram. Imam al-Alusi ya ce abin da ake nufi da hijiran mahjura, ai kalimatun ne taqulu hal arabu inda liqa'i aduwin mautur. Kalma ce da Larabawa suke cewa hijiran mahjura lokacin da suka haɗu da mugun abokin gaba da zai iya raba su da duniya. In an kawo musu farmaki na halakarwa sai su ce hijiran mahjura. Wannan kalma ce ta nisantar wannan abu, mana in sun ga mala'ikan za su nemi su guje shi ya guje su. Kamar abin da ake nufi hijiran mahjura, Kalma ce ta ba sa so, za su nuna ba sa so su gamu da mala'ikan. Nas'alullah ta'ala an yamna'a dalika man'an wa yahjuruhu hijra. Muna roƙon Allah, Allah kar ya haɗa mu da su a wannan lokacin, ma'ana lokacin da mala'ika zai zo ɗaukar rai kenan. Wa yaquluna hijran mahjura. A jahiliya idan mutum ya ga wani mutum da in sun haɗu kisa yake yi a lokacin jahiliya, in mutum ya haɗu da mutumin da bai da aiki sai kisa, sai ya ce hijiran mahjura, kamar ya ce haramun Allah kare haɗa da kai. Yawma yarawna almala'ikata la bushra yawma idin lil mujrimina wa yaquluna hijran mahjura. Duk wanda ya gamu da wanda zai mala'ikan mutuwansa ne ko wanda zai kashe shi, ka san a cikin mutane ma akwai mala'ikan mutuwa wanda zai shaƙe kai ɗauke ka, to sai ka ce hijiran mahjura. Ban san me zan faɗa da Hausa ba, wata kalma da zaka nuna haihata haihata ba ni ba kai ba, shine hijiran mahjura. Haka za su faɗa in ji Allah ranar tashin alƙiyama. Haramun alaika at-ta'arrudu li, haramun ne gare ka, karka yadda ka tunkare ni, karka taba ni, karka kashe ni. Wannan fuska taka da bata zuwa da komai sai da ainihin wato sharri. Waɗanda suka yi wannan fassara suka ce za ta iya ɗauka ma'anar ayar masu cewa hijiran mahajura ɗin mala'iku ne, haka wasu suka faɗa. Annahumul mala'ika, mala'iku ne za su ce hijiran mahajura. To kamar yaya? Taqulul mala'ikatu lil kuffari, mala'iku ne za su ce wa kafirai hijiran mahjura, ai haraman muharraman an takuna lakum al-yawma bushra. Haramun, haramun Muharram, yau kafirai babu ku ba samun bushara, shine la bushra yawma idhin lil mujrimina wa yaquluna hijran mahjura. Mala'iku ne za su ce hijiran mahjuran haramun alaikum, haram ne akan ku ya ku arna ya ku kafirai, babu ku ba samun bisharar Ubangiji. Kaga kenan mala'iku ne suke gaya musu wannan magana dan su sa musu baƙin ciki, ku da ku samu bishara, la bushra yawma idin daman, to hijiran mahjura. Kuma haramun alaikum hijran mahjura an yakfira lakum Allah, ko Allah ya yafe muku, an yakfira Allah lakum, Allah ya yafe muku hijran mahjura. Ba dai kun mutu kuna kafirci kuna ta annabawa ba, hijiran mahjura Allah bai zai yafe muku ba, ko kuma hijiran mahjura Allah bai zai sa ku aljanna ba. To kaga duk wannan fassara gaba ɗaya tana nuna suwa suke faɗan hijiran mahjura, mala'iku ne. Ibn Jarir al-Tabari a cikin tafsirinsa ya ce shi ma yana goyon wannan bayan wannan fassarar, duk da cewa Muhammad Al-Amin Shinqiti a cikin Adwa'ul Bayan shi kuma ya zo da wani ra'ayi ba wannan ba, yana ganin wato ba mala'iku bane, kamar da zamu zo mai bayani. Ibn Jarir Tabari a cikin tafsirinsa ya ce wa inna makhtarna anna al-qa'ilina humul mala'ika min ajli anna al-hijra huwa al-haram. Ai abin da yasa muka zabi cewa wanda za su ce hijiran mahjuran nan mala'iku ne, ai in an ce hijiran a larabci ana nufin haram ne, haram. Yace to fa ma'lumun anna al-mala'ikata hiya allati tukhbiru ahla al-kufri, sananne ne kenan mala'iku su suke gaya wa kafirai wannan abu kaza haramun ne bai zai yi ba, su ne suke da ilimi daga Allah su ce wannan abun fa bai zai yi ba. Annal bushra alaihim haram, busharan nan da suke nema haramun ne. Kaga in ba mala'ika ba ba wanda zai iya faɗan haka. To amma wasu malaman kamar yadda shi Muhammad Al-Amin Shinqiti a cikin Adwa'ul Bayan ya rinjayar, suna ganin cewa kafiran nan dai kamar yadda muka faɗa a farko, suna ganin kafiri ne zai ce wa yaquluna hijran mahjura din. An gane ko? Kenan su waɗannan kafirai in suka ga azaba, sun ga mala'iku sun zo musu, za su yi musu azaba, za su ce hijiran mahjura haramun alaikum, kar ku haɗu da mu. Kamar yadda in ka haɗu da mai kashe ka za ka ce hijiran mahjura haramun alaika, kar ka yadda ka haɗu da ni, kar ka kashe ni. To amma abinda malamai suke cewa, shi ƙur'ani in an zo da ma'anoni irin wannan yana iya ɗaukan kowanne gaba ɗaya a fassara, a tafsiri yana ɗaukan wancan, yana ɗaukan wancan, tunda dai babu cin karo.
Wa yaquluna hijran mahjura. Sai Allah ya ce mai a ƙarshe?
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Na'am.
أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا.
Allah tabaraka ta'ala ya ci gaba da cewa bayan sun ce hijiran mahjura, la bushra yawma idhil lil mujrimina wa yaquluna hijran mahjura wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Allah tabaraka ta'ala ya ce mun nufaci, qadimna yana nufin qasadna, qadimna yana nufin amadna, qadimna yana nufin qaddamna. Mun nufaci aikinsu su kafirai, abinda suka aikata min amalin, kowane aiki ne, faja'alnahu muka mai da shi haba'an mansura, kamar ƙura ne watsatsiya, ba amfani. Mana kafiri zai tarar da aikinsa ranar tashi alkiyama in ma ya yi wani aiki na ƙwarai, kamar misalin idan arne ya taimaki iyayensa, kaga abu ne mai kyau. Kamar arne kafiri in ya ba da kuɗi ya ciyar da marayu, ana samun kafirai su taimaki marayu, suna raba taimako, ko wani kafiri ya biya ma kuɗin umra ma, ko wani ya gina wani gida, ko ya ɗauki nauyinka a kasuwa ko a wajen aiki. Kaga duk wannan amal ne masu kyau, amma kuma matsalar kafiri ne yayi. Ko kuma ciyar da mutane, ana iya samun wanda ba musulmi ba ya je ta ciyar da mutane, kaga wannan aiki ne da yayi. To duka wannan aikin in kiyama ta zo, wa qadimna ila ma amilu min amalin, za mu nufaci aikin da suka aikata su kafirai, faja'alnahu, za mu mai da shi haba'an, kamar ƙura, mansuran, wanda ta yadu ta watsu. In an ce alhaba ana nufin ashe'u daqiq alladhi yakhruju min an-nafidati ma'a daw'i shamsi shabihan bil ghubar. Idan aka buɗe window, in ka rana ta hasko window, ba kana ganin wani abu kamar ƙura ba? Me sunan shi da Hausa? Wani abu kamar ƙura, in ka riƙe shi amma ba za ka gan shi ba. To wannan shine haba a larabci. Kaga duk inda za ka je da dunkule-dunkule, ko ka zo da leda ko da buhu ko da wani abu, ka tare windan nan, za ka ɗebi wani abu zai cika ma buhu, za ma ka gan shi. To haka kafiri idan ya je tashin kiyama bai zai ga aikinsa ba, wannan aikin da ya yi. Dan wani yana tambaya, to idan kafiri ya gina masallaci fa? Sai ka ce mai wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. In kafiri ya taimaki ubansa, wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. In kafiri ya ba ku taimakon ginin islamiyya, wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. A ranar lahira, ma lahum fil akhirati min khalaq, ay ma lahum fil akhirati min nasib. Kafiri bai da rabo a ranar tashi alkiyama. Ka san saboda me? Saboda bai ce ashhadu an la ilaha illallah ba. Da yayi kalmar shahada, da ya zama musulmi, to da Allah ya karɓa aikin shi. To wannan shine illar kafirci. Duk abin da kafiri zai yi, sai dai a yi mai sakayyar abin da ya yi a nan duniya, amma a lahira sam ko kusantar Ubangiji bai isa ba. To kaga sai mu gode wa Allah, mu musulmi yanzu kaga za mu yi mu ci moriyar abun a nan duniya, kuma a lahira ma mu ci moriyar abun insha Allah bi idnillahi ta'ala. To a nan gurin kun ga Allah ya nuna mana cewa da aiki idan ana so a yi shi to a haɗa fa da imani. Kuma wannan ƙarya da suka yi, wannan da'awa da suka yi na cewa sai sun ga mala'iku, To duk abin da suka yi a rushe yake, tunda ba su yi imani da annabin ba. Ai abin da ya hana shiga aljanna ba su yi imani da annabi ba. Allah ya ba da labari wulakancin da za su gamu da shi su waɗannan kafiran masu yi wa annabi izgilanci. Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. A wannan ayar Allah ya ba da labarin ranar da Allah ya haɗa mala'iku da kafirai, za su musu shegen duka, su daki fuskokinsu, su daki gadajen bayansu. Walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqqi wa kuntum an ayati tastakbirun. Wulakanci ya ƙare in kafiri ya zo za a karɓi ransa, mala'ika zai daka masa tsawa a lokacin da yake cikin magagin mutuwa, yana cikin magagin mutuwa, mala'ika zai daka mai tsawa, ce fitar da ranka, kawo ran. Ba da kun ce sai kun ga mala'iku ba za ku yadda, to yanzu ai ga ka gashi. Ranar da imanin ka ba shi da amfani, za su shimfiɗa hannayensu su ce ku fitar da rayukanku, yau za ku ga azaba ta wulakanci. Al-yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqqi. Yau za ku ga sakayya ta azaba ta wulakanci saboda abin da kuka kasance kuna gaya wa Allah ba na gaskiya ba, kuna girman kai akan ayoyin Allah. Fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Me zaka ce yayin da kaga mala'iku suna ƙoƙarin ɗaukar rayukansu? Allah ya ce a lokacin duka kafiri in mala'ika zai ɗauki ransa sai ya ci uban duka sosai. Yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Zalika bi annahum ittaba'u ma askhata Allah wa karihu ridwanahu fa ahbata a'malahum. Mala'iku kuma za ku gansu. Walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la yunzaruna. Allah ce in dai muka saukar da mala'ika, duk da muka saukar da mala'ika to al'amari zance ya ƙare kuma. In dai kun gansu shikenan zance ya ƙare. Innal ladina qalu rabbuna Allah, mu'minai kenan, su kuma ku ji sun mastaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu Allah takhafu wala tahzanu. Masu imani su kuma ku ga tatanazzalu, su kuma ya rauna. Allah yana saukar musu da mala'iku suna tai musu sannunku, babu tsoro ba bakin ciki yau, kar ku tsorata, kar ku yi bakin ciki. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna, albishirinku da gidan aljanna da aka muku alkawari. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'una nuzulan min ghafurir rahim. Wannan ka duba sun haɗu da mala'ikun, amma malam bushara suke tai musu ta alkhairi. Su kuma waɗancan in sun haɗu cewa za su hijiran mahjura. Kaga bambancin kafirci da musulunci kenan. To wannan kaɗai bai isa ba, Allah kuma ya ce duk aikin da za su yi su waɗannan kafiran tun da suka ƙaryata annabi, wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. To sai kuma magana 'yan aljanna, Allah ya ce
أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا.
Allah samu a ciki. Sai kuma Allah ya magana akan 'yan aljanna, ya ce ashabul jannati yawma idin, 'yan aljanna ku a wannan rana ta kiyama khairun mustaqarran, su ne suke da mafi alkhairin masauki matabbata, wa ahsanu maqila, kuma su ne za su samu kyakkyawan wato hutu da bacci na ƙailula. Abinda aya take nufi, ‘yan aljanna a wannan ranar tuntunin Allah ya gama musu hisabinsu har ya ba su masauki mai kyau Har ma sun yi baccin rana sun farka. In an ce makila, baccin da ake yi na hutu na rana. Ma'ana waɗancan suna can suna ta fama da azabar jahannama da wahala, su kuma 'yan aljanna Allah ya ba su khairun mustaqarra wa ahsanu maqilan. Malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi da almustaqar shine almakanu alladhi yastaqirru fihi al-insanu fi aghlabi waqtihi, wurin da mutum yake tabbata yake zama mafi rinjayen lokaci shine almustaqarru. Almaqilu fa almakanu alladhi ya'wi ilayhi fi waqti alqailula, wurin da mutum yake tafiya a lokacin da yake kailula, baccin rana dan ya huta. Idan rana ta yi rana, ba mutum yana zuwa je dan zauna ya huta ba, wannan dan bacci da yake saboda rana shine kailula. Wai yan aljanna ranar tashi alkiyama tuntunin idin daidai wannan lokacin rana su har suna bacci ma a gidan aljanna. An gama musu hisabi da wuri-wuri an sallame su. Allah samu a ciki. Ashabul janna, ana nufin yan aljanna ranar tashi alkiyama khairun mustaqarran ay khairun makanan wa manzilan fil janna, suna da kyakkyawan wuri da masauki a gidan aljanna. Mimma kana alaihi alkafiruna fid dunya min mata'il za'il. A duniya kafirai sun samu jin daɗi, sun more, sun yi izgili wa masu imani, suna ganin saboda abin da suka tara na duniya su ne akan daidai, don haka suna ganin musulmi ba su kama daidai ba. To yanzu an canja, masu imani suna cikin jin daɗi, ko kuma kuna cikin bala'i. Wa ahsanu maqilan, ahsanu rahatan wa hana wa ma'wa, su suka fi kowa samun kyakkyawan hutu da kwanciyar hankali sama da abin da kafirai suke ciki na azaba, tsayayyar azaba, dawwamammiyar azaba a kansu a wannan rana. Dama yadda al'amarin yake, manzo Allah ya ce a duniya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Hadisi sahihi. Duniya kurkuku ce ta mumini, ma'ana zai iya yiwa mumini ya shiga cikin matsi, ya shiga cikin wahala, ya shiga cikin buƙata, ya yi haƙuri, Allah ya mai tanadi a lahira. Shi kuma kafiri duniya ita ce aljannarsa, iya rabon kenan, a lahira bai da komai. Me yasa? Saboda arne ne shi. Ita duniya da kuke gani malam, ita ba komai bace fa a wajen Allah. Ni ne da kai muka ɗauki duniya wata aba. Ya zo a hadisi ingantacce cewa law kanatid dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda, da duniya ta kai matsayin fuffuken sauro a wajen Allah, lama saka kafirun minha sharbata ma, da wallahi kafiri bai sha makarwar ruwa guda ɗaya ba. Inda Allah yana ganin duniya wata aba ce ta a zo a gani, tana da matsayi a wajensa, to ba zai ba wa kafiri ko kurɓar ruwa ɗaya ba, saboda tana da muhimmanci a wajensa. Amma tun da ba ta da ko muhimmanci, da ya zo bayar da ita sai ya ɗauki duniyar sai ya ba wa kafiri mai zaginsa sama da yadda ya ba wa mumini. Kafirai nawa suka fi musulmi kuɗi? Kafirai nawa suka fi su arziki, suka fi su wadata, suka fi masu sallah? Ka kwana kana sallah, ka yi ni baka da kokobo. Wani kuma ya kwana yana zagin Allah, ai ta danna mai kuɗi ya ta samu, saboda duniyar ba wata aba bace a wajen Allah. Malamai suka ce tun da Allah ya halicci duniya bai sake waiwayar ta ba, ya waiwaice ta don ba komai bace a wajensa. Shi a wajensa duniya gida ne na jarrabawa, gida ne na fitina, gida ne na wahala. Duk farin cikin duniya yana tattare da baƙin ciki, je ka gaya wa kowa. Kuma wani ya ɗaga hannu ya faɗa, akwai wani wanda ya samu farin ciki dawwamamme har abada? Ba yau kana murna kana dariya kana tafawa ba, gobe sai mun ga kana kuka. Ba ana tafawa ka ci zaɓe ana celebration ana kaza ba, gobe kai za su zo su zazzaga su ɗura maka ashir su ƙona hoton kama. Haka duniya take. Kuma duniya ɗabi'arta duk wanda ta ɗaga shi sai ta sauke shi. In dai ɗagawan duniya ba ne ba ɗagawan Allah ba. Duk abin da ya kai sama, ya kai peak, to sai ya yi down. Da misali ma guda ɗaya, annabi yana da wata taguwa mai lafiya mai ƙarfi da ana yin tsere da ita. Larabawa mutanen ƙauye da waye su zo da taguwoyinsu, idan aka buga tseren nan ta annabi sai ta tsere ta kowa. Sahabbai suna murna, taguwar manzan Allah ta tsallake ta tsere ta kowa. Wata rana an yi shekaru, an je an dawo, an je an dawo, kawai da aka zo aka tsera, kawai taguwar annabin nan sai ta ci baya, kawai sai aka tsere ta. Ba sai ran sahabbai ya ɓaci ba, suka fara maganganu. Sai annabi ce a'a, ai ita duniya haka take, duk abin da Allah ya ɗaga shi sai ya sauke shi. Ba shugaban ƙasa bane ana cewa ranka daɗe, ranka daɗe, yalla bai, in zai zo a kori kowa a hanya, kafin ya zo sai an turo 'yan surveillance, sun yi surveillance, sun zaga gari, an duba akan mutum ɗaya fa yana sauka, ba mamaki wani kurtun ɗan sanda ne ma zai raka shi. An gama labarinsa wallahi. Ai gwamna ne shi, in zai zo ana yalla bai ranka ya daɗe, ai yau gwamna ya zo. Amma sau nawa tsohon gwamna zai zo ɗaurin aure ba a ma san ya zo ba, sai a ce ga can, kun ga can gindin bishiyar can, ga can, ai tsohon gwamna ne a wurin. Sun gama da kai, ka gama cin taliyar ka ta ƙare. Haka duniya take. Ba abin da yake dawwama da matsayi illa zikrallahi wa man wala, ambatan Allah da wanda ya bi Allah. Da haka ku nemi yardar Allah ku huta. Amma in dai duniya ce, farin cikin ta tattare yake da bakin ciki da bacin rai da damuwa. Duk wanda ta azurta shi sai ta talauta shi. Ka san yaya? Ba ta an yi yayin ka kai ne mai kuɗi mai arziki ba, duk da ka zo za ka mutu a talaka za ka tafi. Kuma a gaya mun wani mai kuɗi mai arzikin da ya tafi da kuɗinsa, akwai shi? Akwai wanda aka shimfiɗa masa daloli a kabarinsa? Akwai wanda aka tafi da shi da motarsa ta miliyan kaza? Katon gidan da ya gina, akwai wanda ya tafi da shi? Shaddodin da yake yankawa yake sawa, akwai wanda ya tafi da shi? Wallahi ko alfarma 'ya'yanka ba za su yi ba su ce a sa shaddan nan taka ta 100,000 a ɗan lulluɓe ka da ita. Wallahi wani zare ta zai ce kawo ta gado na ci. Likkafani za su maka maka mala. Likkafanin da baka iya yanzu da wahala ka ga mutum duk talaucinsa yana yawo da likkafani a jikinsa, ba a ɗaura shi, musamman irin likkafanin nan na da mai ɗan ruwan madara madaran nan ba a ɗaura shi. Gwanda ma farin yadi yanzu akan ta ƙoƙe mutum ƙoƙiya yana makalawa ya sa. Allah raba mu da talauci. To duniya kenan, sai mutum ya zo ya tafi tsirara, alhali ya tara abin da ya fi garin nan. Yana da jirage na sama da na ƙasa, yana da gidaje na sama da na ƙasa, yana da gidaje na ƙasa da na ƙasar waje, komi yana da shi. Amma dare ɗaya Allah zai jarabe shi da wani mugun ciwo, ya kwantar da shi, a tafi da shi, komai babu. Sharrin duniya kenan, da ta wadata ka, yanzu kuma ka tafi talaka, ta mai da kai talaka, kuma an gama labarinka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan haka ya kai dan uwa, ka wa'aztu dangane da ainihin abubuwan da za su faru ranar tashi alkiyama. Ka tuna makomar mutanen kirki yan aljanna, ka tuna kuma makomar mutanen banza, su ne wadda suke yan wuta. Fatan mu Allah ya sanya mu cikin aljanna. Allah ramma mai Allah ya daɗa cewa
ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا.
Allah ya ce ku tuna ranar da sama za ta tsatsage, wa yawma tashaqqaqu as-sama'u, ranar da za ta kekkece ita sama, tashaqqaqu as-sama, saman nan da kake ganinta za ga ta faffashe ta tsage, kuma daga cikinta za ku ga Allah ya saukar da mala'iku suna fitowa. Wa nuzzila mala'ikatu tanzila. Bil ghamami, za ta fashe Gajimare da hadiri ya fito. Abinda ake nufi, anna sama'a tanfatihu bi ghamamin yakhruju minha, za ta buɗe a ga girgije yana fitowa daga cikinta. A cikin girgijen kuma Allah da iko da sarauta irin tasa sai a ga yana haɗe da mala'iku. Sama za ta fashe, wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami, sama za ta fashe a ga girgije a ciki. A cikin girgijen kuma sai a ga mala'iku. Mala'ikun kuma sai a gansu da manya-manyan littattafai na ayyukan bayi. Barin daɗa maimaitawa, ranar kiyama, wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzzila al-mala'ikatu tanzila. Ka tuna ranar da zaka ga sama ta tsage, girgije na fitowa, a cikin girgijen mala'iku sun biyo shi, a hannun mala'ikun kuma cike suke da littattafan bayi, za su sauko ƙasa. Allah zai yi wa mutane hisabi. Wannan zai faru. To shine Allah zai ce almulku yawma idhin alhaqu lirrahman. Ay mulki a wannan rana na gaskiya na Allah ne arrahmanu. Wa kana yawman 'alal kafirina asira. Kuma wannan rana ga kafiri rana ce mai wahala, mai kunci a gare shi. Yawma idin din wannan zarf ne lil mubtada, alhaq din kuma na'atun ne lahu, lirrahman kuma sai zama khabaruhu. Imam Ibn Kathir a cikin tafsirin sa yake cewa ya zo a cikin Bukhari, Allah Tabaraka wa ta'ala zai nade sama gabaki ɗayanta da damansa, hagun ƙasa kuma gabaki ɗayanta Allah zai naɗe ta da ɗayan. Ba a cewa hagun ga Allah Tabaraka wa ta'ala, bil ukhra ake cewa. Allah ya naɗe sama duka, sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, sannan ƙasa ma duk a naɗe. Sai Allah ya zo yi wata sabuwar shimfiɗa a kanta za a yi hisabi. Allah zai ce anal maliku ana dayyanu aina mulukul ardi aina aljabbaruna aina almutakabbirun. Ni ne mai mulki, ni ne mai girma, ni ne mai isa. Ina masu girman duniya, ina sarakunan duniya, ina waɗanda suke da mulki a duniya, ina suke? Wannan rana ce Allah zai yi mulki kuma ya gaya wa masu mulki akwai wani mai mulki da zai yi magana. Ranka ya daɗe yalla bai, in za ka zauna ba a ganin zamanka, in za ka miƙe ba a gani, sai abu a rufe sai a zauna. Mutum yana zaune sai dai a gyara mai babbar rigarsa, rawaninsa ya kauce sai a gyara masa, komi yi masa ake. Wannan fa ɗan adam ne. Duk da aka sauke shi kuma sai su daina masa, sai a ce ai yanzu ba shi ba ne sarki, ai ya sauka. Ba na gaya muku duniya ba ta da tabbas ba? Ba ku yadda ba? Rudu ne, rudu ne fa a cikinta, ganganci. Da abin da kake gani yana tafiya ɗin nan ba normal ba ne, yana tafiya ne a kauce. Normal tabbas sai dai kiyama. In mulki kake yi haka ne, ka yi shugaban ƙasa ka yi laifi kuma a sa kurtun me sunan mai aikin fursuna, gandaroba ko? Eh? Ya mangari ƙeyar kai ce yalla bai shiga ciki. Da fa kai ne shugaban ƙasa, haka ne ko ba haka ba ne? Na gaya muku duniya fa ba ta da tabbas, ba ta da kirki. Shugabannin ƙasa nawa suka yi shugaban ƙasa aka bura musu bogula ake cewa ko me aka tsara musu, ga hotunan su nan sun kame suna bi sojoji suna kaza suna kaza. Amma wani juyin waina, wani abu sai waina da aka juya ta juya sai ga wannan mutumin a gidan kurkuku, sai da ya kwashi shekaru yana ɗiban gabza. Haka suke. Idan gwamna ne ana masa jiniya, ana masa duk abin da ake masa. Randa suka tuɓe shi ko ya sauka ko ɗan adawa ya karɓa, to in ba sa'a ba Sai sun cafke shi. Yanzu ku duba wani abin da ake duniya, ku yarda da duniya na akwai matsala. Yanzu mutum ya buga sarauta a wani gari, ba nan garin nake nufi ba, wani gari. Mutum ya yi sarauta a wani gari, babban gari ya yi sarauta, sai wani dalili ya sa a cire shi. A tsari na masu mulkin duniya, na mulkin gargajiya fa haram ne gare shi ya sake dawowa garin nan. Yanzu duk wanda ya taɓa yin sarki a garin nan ko a wancan garin aka cire shi, to bai isa ya sake dawowa ba, ko da yana da fan taɓa sama a garin, garin da ya mulka, garin da aka garin. Amma yau wai saboda an sauke shi wai bai isa ya dawo ba. In kuma ya dawo, sarkin da yake garin ya ji labarin ya zo, zai sa a kama shi a ɗaure shi sai igiya ta saura. Wai yanzu idan kana ni wace jiha ma zan buga misali ne ba, wallahi bari dai in bari, ba sai na dai buga misali ba, kun dai gane karatun ko? Yawwa. A a kaji wai Kano wai a inda Kano saboda ba ku da kara. Kawai dai kun dai gane karatun. Duk wanda ya mulki wallahi suka kore shi bai sai dawo ba, ko yana so ya dawo sai dai ya saci hanya a ɓoye ba a sani ba, kuma ana jin labarin ya zo ya shiga uku. Kar ka manta kuma dafa garin nasa ne gaba ɗaya, in ya ga dama sai ya yanka maka fili iya ganinka. In an zo shi ake kallo duk garin da mata da yara, in ya hau doki shi ake gani ana ranka da yalla bai. In an je gaishe shi yana kan kujera, kowa yana ƙasa shi yana sama, kuma ya yadda haka. Duniya kenan, ba ta da tabbas, ba ta da garanti. Ka bi hankali. Sun nuna min lokaci yayi da na faɗi wata magana, amma sai gobe. Abinda na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya fi mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.